العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda hakan ya daidai da zai zama daren 1 ga watan 6, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445. Haka kuma zai zama 14 ga watan 12, miladiya 2023, wadda muke karatu cikin wannan littafi Ɗariƙus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahida Abdulsalam Bali, a wannan masallaci mai albarka da ke nan anguwan Sarakuna, Rijalus Sunna, wadda yake nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 29 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Sannan za mu tashi sabon kitabi da malam ya buɗe, wadda ke da alaƙa da kitab wadda ke da alaƙa na mu'amala na harkan kasuwa da saye da sayarwa. Me ya kamata mutum ya sauƙaƙa? Wani falala ake samu in mutum ya sauƙaƙa abin da ya shafi harkan kasuwa? Kuma wani abubuwa ne mutum zai samu na daraja a ciki da sauransu? Mala ce: laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu matsala, baku da damuwa in kuna cikin aikin haji, kana cikin aikin haji, kana abubuwan da ya shafi sauran aikin haji da sauransu, kana harkar kasuwarka, kana tare da kayan kasuwanka. In wani ya ce kana tafiya da kayanka, wani yana buƙata za ka sayar masa, shikenan me kawai ku yi magana da shi ka sayar masa, ku yi ciniki, kawai ka bashi kayan ya baka kuɗinka. Wannan ba matsala. Allah ya ce ba matsala don kun yi wannan a cikin harkar kasuwa lokacin da kuke aikin haji. Allah ba zai ce kun yi laifi ba ko kuma kun yi wani abin da yake na sabawa Allah a cikin abin da yake da alaka da wannan. Qala ta'ala, Allah ya kara cewa: fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. In an idan da sallah ranar Juma'a, to ana da buƙatar kowa ya fita ya je neman dukiya, ya je neman abin da yake mai falalan Allah, ya je ya ci gaba da neman arziki da kuma yawan ambaton Allah a cikin wannan yinin sa. Dan bayan sallar la'asar yana daga cikin lokaci da manzon Allah ya ce ana karɓan addu'a a wannan lokaci na bayan sallar la'asar. Muddin mutum ya yi addu'a a wannan lokacin, Allah zai in Allah zai karɓe, zai in ya dace da lokacin da Allah yake karɓan addu'a, to damuwoyinsa duka Allah zai warware masa, zai biya masa bukatunsa da yake ya roƙa a wannan lokacin. Malai ce: rawal Bukhari an Miqdad radiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala: man aqala ahadu ta'amin qattu ma aqaltu ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi, wa inna nabiyallahi Dawud alaihi salatu wa kana ya'kulu min amali yadihi. Wannan hadisi daga Imam Bukhari ya rawaito cikin littafinsa daga Miqdad, yake cewa manzon Allah barka su tabbata gare shi ce annahu qala, yana cewa ma akala ahadan, ba wani mutum ɗaya da zai ci abinci a cikin abincin da zai ci wanda ya fi kowanne alheri a cikin rayuwarsa sama da aikin da ya na hannunsa, aikin hannun da ya yi, sana'an shi da ya yi ya samu wannan arzikin ya ci abinci da shi, to babu wanda ya fi wannan alheri a ciki. Duk wani sana'a da za ka yi da komi, to harkan kasuwa ka game ita me harka ne na kuɗi, amma harkan hannu da za ka yi, to ita tafi kowace arziki, tafi kowanne mai daraja da komi. Ko noma ko me
Aikin ƙwadugo ba.
duka yana da alaƙa.
Ko aikin da professor yake a university.
Eh, shi ma aikin hannunsa, aikin hannu ne, duk yana daga ciki.
Aikin hannu yake makin da.
Na ɗauka ko ka yi noma ko ka yi kafinta ko
Duk wannan ma yana da alaƙa. Shi yasa aka ce me Annabi Dawud ya kasance shi baya cin abinci sai aikin da hannunsa, saboda shi kafinta ne. Annabi Dawud ya kasance kafinta ne, shi makeri ne, shi yana kera. Allah ya ce me Annabi Dawud kai makeri ne, shi makeri ne, sana'arsa shine kira. Allah ya ce wa alanna lahul hadid.
Allah ya ce mun ƙarfe shi yakan kama ya lankwasa shi ya kera abin da yake buƙata. Duk wani abin da yake buƙata ya kera ko zai kera shi ne lokaci ɗaya. Shi Annabi Dawud Allah ya yassare mishi aikin karafuna, yakan lankwasa shi yayi abin da yake kera fatanya, ya kera wuka, ya kera komi, yana kerawa da shi a lokacin shi. Malai ce warawal Hakim wa sahul Albani an Rafi ibn Khadij qala qila ya Rasulullah ay al-kasb atyab? Qala kasbu ar-rajul bi yadihi wa kullu bai'in mabrur. Wannan hadisi Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito cikin littafin sa. Aka ce an tambayi daga Rafi ibn Khadij yake cewa na ce ya manzon Allah, wani abinci ne yafi kowanne in na samu yafi kowanne alheri da komi? Wani abu ne za a samu yafi alheri? Sai manzon Allah ya ce aikin da mutum zai yi da hannunsa, sannan kuma da kasuwanci wanda yake mai albarka wanda aka tausaya wa mutane a cikin shi. To yana daga cikin alheri da mutum zai samu da daraja sama da inda mutum yake tunani, saboda dan yi mai in ya samu aikin da zai yi yayi da hannunsa ko kuma mai yayi harkar kasuwa da ya tausaya da sauransu wanda Allah ya mata albarka a ciki. Fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la an yahbita ahadukum hazmatuhu ala dhahrihi khairun lahu min an yas'ala ahadan fayuti'uhu aw yamna'uhu. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito da Muslim cikin littafin su, suke cewa manzon su kuma daga Abu Hurairah yake cewa manzon Allah shi kuma ya ce manzon Allah ya ce ɗayan ku ya ɗauki gatarinsa ya fita ya je yayi ice ya zo ya ɗauko a kafaɗansa ya zo ya sayar, ya fi masa alheri sama da ya zo ya roƙi mutane su bashi ko su hana shi. To babu fitina da ya mai a ce mutum ya koma roƙo yake yi. To duk inda za a yi kaga mai wani ya zo ce manzon Allah ban yi cefa ne a gidana ba, sai manzon Allah ya kalle shi mutum sa baka da komi ne? Ce ban da komi. Baka da komi? Ce sai filo nake da shi a gidana, filo ko yake da shi. Manzon Allah ce je ka kawo. Da ya kawo ne ce manzon Allah ce waye zai siya? Sai ne ce dirhami ɗaya, dirhami ɗaya. Sai manzon Allah ce waye zai kara? Wani ce dirhami biyu. Manzon Allah ce waye zai kara? Wani ce dirhami uku. Sai ce kawo. Da ya kawo zai karɓa, manzo Allah sai me? Sai ɗauki dirhami ɗaya ya bashi ya ce masa je ka ci ne a gidanka. Biyun kuma sai ya ce a je a siyo masa gatari. Da aka siyo gatari, sai da ya dawo manzo Allah ya ɗauka ya bashi ya ce masa kai gabar, kai awalil Madina, karin sake ganin ka sai bayan kwanaki. Da ya dawo sai gashi da sabon riga. Manzo Allah ya ce masa wannan bai fi ma alheri ba ka roƙa a baka ko ana ka? To wannan shine abin da ya fi. Cikin sahabban manzon Allah akwai cikin sahabbai wadda me ya roƙi manzon Allah, ya roƙi manzon Allah ya bashi. Mutanen garin Madina wata rana sun roƙi manzon Allah abu ya basu, suka roƙe shi ya basu, suka roƙe shi ya basu, har mai hatta nafi da ma indahu, har sai da abin da yake hannunsa ya zama ya ƙare, babu komi a hannunsa. Sai manzon Allah ya ce, suka zo suka roƙe shi ya ce wallahi babu wani abin da yake ya rage da zan iya ɓoye muku ban baku shi ba. Sai manzo Allah ya ce wannan dukiya da kake ganinta kaman alewa ce a daɗi a baki, a ido kuma kaman kaga gona ne ta yi yabanya kore shar, kulwatun hadar, aka manzo Allah ya faɗa, ya misalta ta da ita. Ya ce wanda ya neme ta, wanda aka ba shi dukiya da kwaɗayinta, to kamar wanda yake ci ne baya ƙoshi. Wanda kuma aka ba shi ba tare da ya sa kwaɗayi ba, bai roƙa ba aka ba shi, manzo Allah ce sai Allah ya masa albarka. Wanda ya kame kuma manzo Allah ce mai man yastafif ya ifahum Allah, wanda ya kame sai Allah ya wadatar da shi, ya kama shi ma ya sa shi kame mai, wa man yastaghni yughnihum Allah, wanda ya wadatu sai Allah ya wadata shi. Shi sa roƙo mummunan abu ne, roƙo ba abin da ake so ba ne, roƙo ba a son shi. Duk abin da kake gani sai manzo Allah ya faɗi mutane uku ne kaɗai ya halatta su yi roƙo. Mai kuɗi ne shi, yana harkan kasuwa da komi, amma yau jarin ya lalace, gashi yau jarinsa ya lalace. Sai a ce a wane lallai fa, ya dinga cewa wane gaskiya ya fada cikin fa rashi, wane gaskiya ya fada cikin rashi babu. To manzo Allah ya ce wannan ya halatta yayi roƙo. Sannan da wanda ya je wani yan ake bi bashi, ana bin wani bashi, sai ka zo ana rikici, sai ka ce kai bashin ya dawo kanka, kuma kai ma baka da kuɗin da zaka biya. Eh, Ka yi garantin za ka biya, amma kuma kai ma kanka baka da kuɗin da ka biya. To ya halatta ka je ka yi roƙo don ka biya wannan bashi. Wannan ya halatta. Sannan da matafiyi wanda yake ya yi tafiya yanzu kuma babu dukiya. A garinsu mai kuɗi ne shi, to amma yanzu baya garinsu kuma ga damuwoyi, to ya halatta ya yi roƙo. Wannan shine manzon Allah ya faɗa, ya ce amma ba haka fa, ya ce to wuta ne mai ci yana cin wuta ne yana roƙo. Shi yasa manzon Allah ya ce bare gushe ba wanda yake roƙo zai zo ranar tashin kiyama fiskarsa babu nama. Sai ya zo fiskarsa babu nama. Kaga wannan mummunan abu ne, Allah ya rufa mana asiri. Malai ce wujubun nasihatu fil bai'i wash shira, wajabcin yin nasiha a harkan kasuwa da saye da sayarwa. Ya halatta ka yi nasiha wa mutane, ka gwada musu abin da ya dace. Rawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasul sallama qala man hamala alaina silahu falaysa minna wa man ghashana falaysa minna. Wannan hadisi cikin Bukhari, Muslim ya rawaito, yake cewa manzon Allah barka su tabbata a gare shi ya ce wanda ya ɗauki takobi a kanmu baya tare da mu. Wanda ya ɗauki takobi zai yaƙi al'umman musulmi, manzon Allah ce baya tare da mu, mu musulmai, ko baya tare da al'umman manzon Allah. To malamai sun tafassara akan wannan. Ko kuma wanda ya ɗauki takobi don ya yaƙi mutane ma haka kawai ba su ji ba su sha ba, manzon Allah ce baya tare da mu. A baya tare da al'umman musulmai ne ko baya tare da al'umman manzon Allah ne dan tashin kiyama, kaga dai duk mummuna abu ne. Sannan manzon Allah ce wa man gashana falaysa minna, wanda ya algus baya tare da mu. Ka ɓoye aibin abu, ka bar a ɓoye aibi a gwada abun mai kyau ne, kamar yadda ake cewa kashin dankali, sai su sa manya-manya a sama, ƙanana ne kuma a ƙasa, ko kuma wanda suka fara ɓaci, ya ka zo ya juye ma shikenan kai baka sani ba. Ko kuma a ka je sayan garin alabo,
Garin wake, wake, garin
a garin ma garin alabo ma, garin alabo akwai wadda in an jika rogon sai an jika shi, sai in ya kusan kwana, in ya kwana sai a nika shi, to garin bai da auki. Akwai wadda kuma in ya bushe yana bushensa za a nika shi, to shi kuma ya fi auki. Duk suna yi. Sannan akwai wadda abin da ake kuma me, wani abu ka ɗauki wani abun da bai kai ya kawo ba, wallahi sai ka sha mamaki. Yanzu kaga dusa da kake ganinta, akwai wadda su suna nan totuwa suke niƙawa, totuwa ake niƙawa. In an niƙa totuwan masara sai a juya buhu ɗaya na totuwa, sai a juye mata buhun dusa guda uku ko biyu, sai a gauraya ya sake ɗurawa, shikenan sai a sayar ita a matsayin dusa ne zalla. Ni wannan na gani da ido na wallahi. Wallahi wani abun mamaki zaka sha mamaki, wai abun da bai kai baka taba tunani ma za a algus ma sai ga yi. To wani abun da zaka sha mamaki ko kaga ba ka gana ganin yara suna tsinan goruna ba, to ana gwada shi a kilo.
'Yan gwangwani.
Eh, to kar ka manta wani gorunan da suke da duhu ba a gani, sai yaran sai su faki ido ya cika da ƙasa, sai a zuba a buhu, an je an gwada kaga kilo din zai nauyi, to sai su samu kuɗi.
Su ma macuta ne masu.
Ni na gani wannan da ido na wallahi yara suna. To wannan wai dan Allah duk meye ne?
In an zo malɓasa sai a sa dutse a ciki sai a malɓasa.
Eh, ko ƙarfe, maimakon aluminium sai a sa wani ƙarfe a ciki, sai a lankwasa shi a markaɗa shi. Saboda me yasa? In an zo an baka, an aka sa kilo zai ja kilo da yawa. Malam duk wannan wai akan meye ne? Neman duniya. Ko kuma mudun awu ne, akwai mudun awu ɗan Bauchi, akwai kuma Najeriya, akwai Najeriya mudu, akwai Bauchi local government, akwai Bauchi State. To a cikinsu duka wanda ya fi kowanne kyau shine Bauchi local government, shine mudun da ya fi kowanne. Saboda shi Bauchi local government shine yake kaiwa gwangwami 8 da dai. Shi kuma Bauchi State bai kai gwangwami 8 ba. Najeriya mudu ma gwangwami 7 ne da rabi. Sannan akwai mudun da bai wuce gwangwami 7 ba. Duk wannan wallahi da kake gani ko suna daga cikin abin da za su iya jawo fitina wa mutum a harkar kasuwar shi. Su ma abubuwa ne da suna iya jawo fitina. Saboda shi ma mai man gashana ne falaisa minna, yayi algus. Ko in an zo za a auna abin sai a yayyafa masa ruwa sai ya zama ya kumbura, sai a zo a sai da shi. Duk wannan yana da dama, hukuma tana dama duk ta kama wanda suke yin wannan.
Saboda suna jawo fitina wa al'umma. Suna jawo fitina wa al'umma. Irin wa'annan ƙananan ƙananan abu suna jawo fitina wa al'umma. Duk wannan yana daga cikin alaƙa da me? Manzo Allah da ya ce man ghashana falaysa minna, ya faɗa ne saboda ya je kasuwa ne. Wanda ga hadisin a gaba zaka ji.
Assalamu alaikum. Malam, to zai iya ɗaukan kamar yadda Fulani da akan ce sukan zuba ruwa.
Alaikum.
Sai suka canza system.
Duk wannan yana daga ciki.
Sai a ɗauko ƙanƙara. Sai a saka shi a cikin kindarmo.
A wannan misali, a abin da ke faruwa shi kankara, ai duk wanda zai siya ya gani ya san da sanyi, ana sawa dan yayi sanyi ne.
Sai a bari ya sanyi amma yakan ƙara ma nonon.
Na ɗaya, na biyu kuma ko da ya ini ba zai tsami ba, ba zai tsami ba. Suna yin haka ne saboda me? Kaga wannan in kaga kankara ai a fili kaga me? Ka tabbatar da ciwon kankara ka gani, ko da ya ƙara ya ɗan yi ruwa ruwa baka da ƙalubale. To amma al'asul wanda zai zama me? A dama madaran kuka a dama ta a haɗa da nono, sai ka ɗauka nono ne. To duk dai wai dan me? Neman kuɗi ne. Duk wannan bai da alaƙa da musulunci.
Ni mun taɓa mun bi hanyar Alƙaleri za mu sayi nono.
Mm.
Wani yana zuwa yana kallon nono haka. Ya ɗanɗana ya ce wallahi kar mu siya nonon jaki ne.
Mm.
Wallahi abin da ya ce mana kenan. Ya ce wallahi ga ta nan ta rantse in ba nonon jaki ba ne.
Mhm.
Kullum kuma bata rantse ba. Ya ce wallahi nonon jaki ne.
To ka gani? To kaga me ne?
Kuma da mun sha.
To yanzu me yasa misali kaga yanzu wannan hukuma sai ta kama ta. Hukuma sai ta kama ta. To duk wannan ya saba ma musulunci, algus ne. Shi yasa duk abin da za ka yi, ka yi iya ƙoƙari ka yi don Allah. Man gashana falaysa minna. Haka a au kilo da komi yana da alaka. Ko da wajen aiki ne an ce za ka je ƙarfe 8 ka tashi ƙarfe 4, in ka rage minti 5 a farko ko a ƙarshe, to duka wannan ma yana daga ciki. Man gashana falaysa minna. Sai dai in an baka dama cewa eh ba matsala, in babu aikin komi ka je ba matsala, to wannan za ka iya. Ko kuma a mutum ya je ofisin yana zanne amma sai ya ce shi ba zai ga mutane ba, iya adadin mutane kaza zai gani. Kamar likitoci da suke ce iya mutum 20 misali zai gani. Kuma al'asulu an ɗauke shi ne ana biyan sa albashi don me? Aikinsa kenan ya ga marar lafiya. Sai ya ce yau iya mutum 20 zai gani. To sauran da bai gani da ba zai gani ba kuma fa, kuma sauran lokacin da ya ci, inda za a ci, inda za a riƙe albashinsa na kwana 5 a ƙara kwana 5, zai zagi, zai faɗi abin da ya ga dama. To shi ya manta wannan abin da ya ba laifi ba ne, shi ma algusun. Man gashana fa laysa minna.
Malam, da akwai bambanci tsakanin rage mudu da algus.
Eh,
Wancan kamar ya fi shiga rage mudu.
wanne?
Wancan na
Wancan ya hau ayan Qur'ani Allah ta ɗagau fil mizan.
Eh, a wannan yana da duk Musa suna da alaka. Ai misali, ai duk algus ne, al'asul ai duk rashin gaskiya ne. To shine abin da ya shiga ciki. Duk abin da ya shafi rashin gaskiya shi ake magana.
Allah gafarta malam.
Mm.
The same thing a abun algus ɗin nan.
Mm.
A wani lokaci mun je wani lokacin lahiya muka je Dodo.
Mm. Wannan duk suna yi.
Sai muka ga wani rago ya yana ta eh.
Ya ƙoshi. Ka san abin da ke faruwa? Akan iya masa alluran da in ka gan shi za ga ya ƙoshi, ko saniya ne za ka ganta a ƙoshe, amma in ta dawo gida in ta yi kwana ɗaya biyu in ta yi kashi shi kenan sai ya dawo rami. Duk yana faruwa. Misali kuma ƙari, ko da result ne za a ba wa mutum ya zama na bai yi makarantan inda ya dace ba, aka ba shi result ɗin da bai dace ba, shi ma algus ne. Duk yana da alaƙa da shi.
To malam, a nan wajen kamar na aikin gwamnati, Allah gafarta malam.
Mm.
Yanzu mun iso wani lokaci wadda gwamnatocin karan kansu
Mm.
suna wahal da ma'aikata. Kuma negotiation aka yi malam.
Eh.
In an kayi kwana 30, ka mana aiki na kwana 30.
Za a biya ka kwana 20 dai da wani abu.
A'a, mu ce kwana 30 cif cif.
Eh.
Ita salary ko wanda ana biyan ka 25th ne sai wani 25th of the other month.
Eh, misali kwana 30.
Yauwa, kwana 30.
Mm.
Har a yi wata uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ba gwamnati ba ta biya ka.
Wannan
Kuma dolenka ka ci a gidanka.
In ka je ka taɓa ka gudu ka tafi neman abin da za ka ci a gidanka.
Ba hujja ba ne, ba hujja ba ne. Saboda me yasa ba hujja ba ne? Ai an yi alkawari da kai, ka sa hannu cewa za ka yi aikin nan. Yanzu su da suka cutar da kai, suka ƙi biyan ka kuɗinka, su laifin na wajensu. So yanzu kai in ka ƙi zuwa kuma, in suka zo suka biya ka wancan kuɗin, ka ci haramun. Saboda me yasa ka ci haramun? Ai ba ka yi aikin ba, ba ka yi aikin ba. Amma muddin ka ci gaba da zuwa, in ba su biya ka wannan, kana da dama ka kai karansu wajen Allah. Kana da dama ka kai karansu, ya halatta ka kai karansu kotu a kai. To duk wannan kana da dama, amma abin da ake dubawa, kai yaya za ka yi ka sha wajen da za ka sha, ya zama na kai baka shiga hakkin kowa ba. Abin da ake dubawa kenan. Kar ka damu da cewa su ai zalunci, misali, kowa bai son zalunci. To duk inda yake, tunda ba a son zalunci, amma me ake dubawa? Kai ma yanda baka so amma kar ka yi mu wani.
Abubuwan wani karin bayani.
Na'am.
Har yanzu ma akwai a batun signing agreement. Yanzu haka akwai conditions da yawa. Misali, bayan salarinka akwai leave grant wadda aka signing za a na baka.
Na'am. Duk wannan, misali, ina so ka fahimci wani abu ɗaya ni ina so.
Akwai promotion.
Duk wannan Duk wannan hakkinka ne da suka ci.
Promotion akwai.
Amma duk hakkinka da suka ci da komi, kai ba wai an baka dama kai kuma ka ci hakkin wasu ba. Abin da muke buƙata, ka fahimci cewa in wanda ya cutar da kai, shi ya yi wa kansa, Allah zai kama shi. Amma kai yanzu ake dubawa, kai ina za ka tsira tsakaninka da Ubangiji, kai baka cutar da kowa ba. Kai ya zama kai aka cuce ka yafi sama da kai ka cuta. Ka fahimci abin da yake nufi? Wai algus ɗin nan in ka yi shi, kai ne zai zo, zunubin ne za ka zo da shi a kanka. To yanzu wani ne ya zalunce ka, to wannan zaluntan kan da ya yi, sai ya zama na wannan hakkin shi zai zo da shi ranar tashin kiyama. Kai da ka zo kana tuhumar sa hakkinka. Amma an zo kai an zo an ce ga hakkinka da ake kake bi, to kai ma ya ce to ai kai ma akwai haƙoƙin da baka cika ba, sai ku yi 50-50, ko kuma a tashi ko ka yi ciko ko su yi ciko. To kaga duk mene ba ci riba ba. To abin da ake dubawa kenan, duk ya zama na me kai dai za ka yi abin da kake ya kamata ne. Wannan hadisin ga wani ruwayan da ya zo kuma du rawa Muslim an Abi Hurairata anna Rasul sallama qala marra ala sabratu ta'am fa adaka ilayhi fiha fanawaltu ashabahu balal فقال ما هذا يا صاحب الطعام؟ فقال أصابه الثماء يا رسول الله. قال أفلا جعلته فوق الطعام كي يرى الناس من غشنا فليس منا. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito kuma duna Abu Hurairah yake cewa manzo Allah su tabbata a gare shi ya je kasuwa. Da ya shiga kasuwa yana zazzagayawa, sai ya ga abinci a kasuwa ana sayarwa, sai ya sa hannu haka irin ya gauraya, sai ya ji sanyi a ciki. Da ya ciro hannunsa, ya manzo Allah ce asabahul balal, sai ga sanyi a hannunsa. Fa qala, ya ce ma hadha ya sahibu ta, me ya faru ne da abinci? Me ya faru abin da kake sayarwa nan? Me ya faru? Sai ce ya Rasulullah, asabahu sama ya Rasulullah, ruwan sama ne ya same shi ya manzon Allah. Sai manzon Allah ce afala ja'altahu fawqa at'am, shin me yasa baka sa jikakken a sama ba? Kai yaran nasu, saboda mutane su dinga gani abin da za su saya. Dankali ne sai ka zuba shi haka, ƙanana da manyan duka cakuɗe, kowa ya gani, in ya masa ya siya, bai masa bai bari. Ko meye ka sa shi a fili wanda ya masa. Yanzu kaman buhun shinkafa suna iya yin tsiya, sai a sa rabi mai kyau a ƙasa, tsakiya ya sa mara kyau, ƙarshen sama ya sa mai kyau. Saboda haka in ka zo kaga saman ba matsala, kaga ƙasan ba matsala, to tsakiyar kuma ba kyau. Haka harawa, harawa dai da kake ganin ta, ita ma ka suke yi mata harawa, sai kaga bakin kore shar, amma kuma ƙasan ba kore ba ne. Wai dai ɗan adam yana so sai yayi kuɗi da koyaya. Duk wannan na daga cikin abubuwan da yake mai gwadawa Wai sai mutum ya yi kuɗi. Sai manzo Allah ce me? Man gashana falaysa minna. Wanda ya mana alghus baya tare da mu. Malai ce warawa Muslim an Tamim min Dari radiyallahu an anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ad-dinu nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li ammatil muslimi wa ammatihim wa li a'immatil muslimi wa ammatihim. Wannan hadisi na Tanimun Dari, idan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzo Allah burka su tabbata gare shi ya ce lallai addinin nan da kake ganin sa duka nasiha ne. Duka addini manzo Allah ce nasiha ne. Sai ce qulna liman ya rasulullah? Sai muka ce na me ya manzon Allah, ga waye da ayi nasiha nan? Sai ce lillahi. Nasiha ga Allah shine me? Ka karanta Qur'ani, ka karanta dokokin Allah, ka bi duk wasu dokokin Allah, ka bi abubuwan da ya ma nasiha da su a cikin Qur'ani da sauransu. Duk abin da Allah ya saukar ka yi amfani da shi iya gwargwaron da zaka iya. Fattaqullaha mastata'tum, iya abin da zaka iya. Wa li rasulihi, manzon Allah kuma ka bi shi, duk abin da ya zo da shi ka bi abin da ya faɗa, ka saurari duk abin da ya faɗa da komi, kuma duk abin da ya ce a yi ka yi iyayenka, ka bi sunnonin manzon Allah da abin da ya faɗa da sauransu. Saboda me? Kai shi manzon Allah bin sa ake yi, iya abin da kake ganin zaka iya, iya ƙarfin ka zaka bi manzon Allah. Saboda me? Sai Allah sai manzon Allah kuma ya ƙara cewa me? Wal a'immatul muslimina, da kuma shugabannin musulmi, dole ne a musu nasiha su ma. Shugabanni ba ba su ba ya musu nasiha, za a gaya musu abin da ya dace, za a gaya musu mummunan da suke yi, za a gaya musu kyakkyawa da suke yi. Saboda me? Saboda su ba sa iya ganin ko'ina, ai ba ko'ina suke gani ba. Shi yasa duk wanda yake da yake shugabanci, in ya zama wanda suke jikin shi kawai abin da yake so suke gaya masa, to sun cuce shi. Sai manzo Allah ya ce me? Wal ammatihim, da kuma sauran musulmai duka. In kaga wani yayi mummuna sai ka masa nasiha, kaga wani ya dace a masa nasiha ya kamishi. Duk wani wanda ya laifi sai ka masa nasiha. In kaga yayi kuskure ka masa nasiha. In kaga yayi abin da bai dace ba ka yi nasiha. Ai ƙarƙashin nasiha ne har muke karantar da junanmu. To wannan na daga cikin abin da ya shafi me? Addinin nasiha. To kaga dai me, a kasuwa an kaga wani yayi ha'inci be, zaka masa nasiha, ka ce ka ji tsoron Allah ne, wannan abin da kake mummuna ne, saboda haka ka bi abin da ya dace, ka yi da'a wa Allah. In kana rage mana.
Wa yake magana? Wa yake surutu a cikin yaran nan? Na ji magana ƙasa ƙasa kuma a cikin masallacin nan. Na ji magana ƙasa ƙasa kuma na kasa gani.
Fa fi sahihaini an Zaid bin Ilaqa qala sami'tu Jabir bin Abdullah yaqulu yawma mata al-Mughira bin Shu'ba qama fahamida Allah wa asna alayhi ثم قال وأثنى عليه وقال عليكم باتقاء الله وحده لا شريك له والوقار والسكينة حتى يأتيكم أميرا فإنما يأتيكم الآن. ثم قال استغفروا لأميركم فإنه كان يجب العفو، كان يحب العفو. ثم قال أما بعد فإني أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت أبايعك على الإسلام فشرط علي والنصيحة لكل مسلم فبايعته عليه هذا ورب هذا المسجد إني لناسه لكم ثم استغفر ونزل. Wannan hadisi cikin Bukhari da Muslim daga Zaid bin Ilaqa yake cewa na ji Jarir bin Abdullahi al-Bajali, Jarir bin Abdullahi al-Bajali wanda yake ya musulunta a dab ƙarshe ƙarshen rayuwar manzon Allah burka su tabbata gare shi, ya zo yayi mubaya wa manzon Allah kamar yadda ruwayan ya zo cikin Muslim, bayatun Nabi sallama ala sam'i wa ta'a wa nasiha li kulli muslim. Yace na yin baya manzon Allah akan ji da da'a da kuma nasiha ma kowane musulmi. Yace ranar da Mughirah bin Shu'ba ya rasu, Jarir bin Abdullahi al-Bajali ya zo ya hau kan mumbari. Da ya hau kan mumbari ya gode wa Allah, ya yi bi Allah, ya ce ya ku mutane, ina gaya muku ku ji tsoron Allah, ku bauta masa shi wanda yake shi bai da abokin tarayya, kuma ku dinga samun nutsuwa da kwanciyar hankali da da al'amuran ku zuwa ga Allah har lokacin da Allah zai zo zai turo muku wanda ne zai karɓe zai har lokacin da za a turo muku wanda zai ci gaba da jagorancin ku. Lallai ku sani a yanzu nan da kuke Shugabanku ya riga ya me ya riga ya bar duniya. Mughira bin Shu'ba ya ranan da ya rasu ne. Yace ku roƙa masa gafara, saboda shi ɗin nan yana da buƙatan neman afuwa wajen Allah, yana da buƙatan neman afuwa. Sannan ya ce bayan haka ku saurara ku ji, lallai ni na zo na samu manzon Allah, na ce manzon Allah, zan maka mubaya'a akan musulunci. Fasharata alayya, sai manzon Allah ya samu sharadi cewa me? Wan nasihatu li kulli muslim, kuma dan yi da kai nasiha ma kowane musulmi in kaga yayi laifi. Yace na yi wannan sharadi, na ga manzon Allah ce na yadda. Yace fa baya'atuhu ala hadha, ya ce kuma na musun baya akan wannan wa manzon Allah. Yace na rantse da ubangijin wannan masallacin, ni ina muku nasiha ne. Sannan sai me? Sai ya roƙa maga Mughira bin Shuba gafara, kuma sai ya sauka daga nan, ya sauka akan minbari. Kaga me ya isar da me abin da ya ce yayi mu baya manzon Allah akai, ya riga ya isar abin da yake ciki. Sannan mala ya ce alwara'u wa tarku shubuhat, gudun abin da yake jin shubuha a harkan kasuwa da kuma kamewa yana daga cikin abin da mutum ya kamata ya yi a harkar kasuwar shi. Fa fi sahihaini an Nu'man ibn Bashir qala sami'tu Rasul sallama yaqulu al halal bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushabbihatun la ya'lamuhu kaseerun minan nas, faman ittaqa mushabbihat istabra'a li dinihi wa irdi, wa man waqa'a fi shubuhat kara'i yar'a hawla hima yushiku an yarqa'a, ألا وإن لكل ملك هما، ألا وإن هما الله في الأرض مهارمة، ألا وإن في المس الجسد مضغة، وإذا صلحت صلحت الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Wannan hadisi cikin Bukhari da Muslim ya zo daga Nu'man bin Bashir, yaddan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa na ji manzon Allah barka su tabbata a gare shi yana cewa lallai halal a fili yake, haram ma kuma a fili yake, amma tsakaninsu fa akwai shubuha ciki. Wa bainahuma umurun mushabbihatun ko kuma me shubuhatun, duk ya zo mushabbihatun kamar yadda ya zo a cikin nan, wa bainahuma umurun shubuhatun duka ya zo, wa bainahuma mushabbihatun akwai shubuha a ciki. Zaka iya ganin wani abu a fili halal ne, amma kuma me in an bayyana ma shi haramun ne. Gashin nan kana gani a ƙarara kamar halal ne, amma kuma da za a ma bayani sai ka tabbatar da cewa mai haramun ne. Amma me ne shubuhar da take ciki shine me ta ɓoye wannan abu. Sai a ce ma ya halatta ka karɓi mota, in misali a ce banki za su baka bashin mota miliyan 2 ake sai da ita a kasuwa, amma gashi su za su baka motan a 2,300,000, za ka biya a hankali. Sai musulunci ya ce halal ne ka karɓi wannan, saboda ai ba kuɗi ba ne, kamar sun saya ne suka ci riba a kanka. In za ka biya kuɗi cash, wannan misali in za ka biya kuɗi 200, in za ka biya a hankali 250, to wannan ba haramun ba ne, halal ne. To sai ka ga ai to in na je na karɓi kuɗi dubu ɗari miliyan 2 na biya su miliyan 2.300, ai sai ka kamar iri ɗaya ne, na ga kamar iri ɗaya ne. To kaga wannan shubuhar da ke ciki, sai a ce to kaga wannan shine shubuhan, kai kana masa ganin kamar wancan ma halal ne, to kuma ba halal ba ne shi, suna da bambanci. To wannan na daga cikin shubuha da zaka iya gani. To shubuha yana iya fitowa a komi da yake da alaka na addini da na rayuwa da sauransu. Manzala ce la ya'lamuhu kasirun minan nas, da yawa mutane ba su san wannan shubuha ba. A gona da ka ba da ayi noma, sai ka ce to amma ƙa'ida in an shuka da ban buhu biyu, da baka buhu biyu za a shuka gonanka, amma kai in an gama kaka atai za a baka buhu biyu.
Mai gona.
Eh, ai kaga akwai shuba, ta yiwu bare samu komai ba sai iya buhu biyun. To ya da yi? Ka gani? To matsalan kenan. So sai a ce a'a, so saboda wannan shubuhan sai a ga cewa me ba zai yi ba, sai a duba me ya kamata a yi, sai a bi abin da yake ya dace. To duk wani abin da ke da alaka kai a fili kana masa ganin kaman halal ne, to kuma ba halal ba ne.
To a nan wajen malam, yanzu misali a ce.
Daidaita a cewa to ga gona nan, ga gona nan, ka zo ka noma, in ka noma ni ina son ka bani just 2% na abin da ka samu.
Wannan ba matsala. Wannan ba matsala ciki. Ai ba ai mai, amma dai ai ka'ida. Amma kuma ba za ka zo ka bashi gona ka ce to ka noma gonan nan duka, amma waje kaza can ɗin nan wajen bishiya da wajen kaza ɗin nan shine nawa, ta nan zan yanke. To kaga tayyu babu inda zai yi in ba wajen ba.
Sannan malam, akwai wani abu da ya shigo yanzu kuma. Tun ma ba a karya abu a gona ba sai a je a yi cinikin gonan.
A gona ba.
Ya wannan cinikin yake?
Eh, in ya nuna ba matsala. In ta nuna ba matsala. Yanzu in dawa ta riga ta yi kayi, ba ta gama nuna ba, ta sa tsaba, ana ganin ko da ruwa ko ba ruwa za ta karisa, to ya halatta a siyar. Amma lokacin da ta kulla kunshinta haka, to ba za a sayar da ita ba.
To ai malam, ba a buge ta ba balle a san.
A'a, ba maganan haka, ana maganan da ka yi sayan yabanya. Yanzu in mangoro, manzala ce ba za a sayar da dibino ba sai ya bura, sai da iya cinsa. Mangoro ba za a sayar da shi a bishiyarsa ba sai ya bura da iya cinsa a baki ɗanyensa haka, to ya halatta a sayar. Amma in ba haka ba, dan kawai ta yi fure sai ka sayar da shi, a ko kuma ya yi ƴaƴa da yawa amma bai kai kwari ba, dai iya yiwa ya lalace. To gonan ma ba zai yi ka ce ka sai da gonanka ba sai lokacin da ta shinkafa ta yi kulle ƙunshi, ta ja ruwa, ta fara bushewa, to ya halatta a sayar. Amma ba ta ja ruwa ba kawai a ce dan ta yi ƙunshi za a sayar, bai halatta ba. Saboda mai ta yi ta bushe, ta yi kuma za ta karasa.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, nawa tambaya yana da alaƙa da zakka. Misali yanzu gona ne aka yanke. To ma'aikata da suka zo masu aikin gonan sai suka gwada cewa ba su bukatan kuɗin aiki.
Eh, abinci za a ba a cikin gonan za a ba su. Wannan ba matsala.
Yawwa eh. Ok. To yanzu in mutum ya zo fidda zakkan amfanin gona.
Zai yi lissafi da wanda ya ba su.
Ok.
Shi ne farko ai. Ana daga cikin noman da aka yi. Dama buhu nawa ne ake cirewa?
120.
Mudu.
A oke, a kowane buhu mudu 6.
Eh, a'a, misali buhu 10 ne yake kaiwa a cire ɗaya. To sai ka yi noma, sai ka yi noma, iya buhu 10 ka samu.
Eh, a zakka eh. Mm.
Da za ka cire ɗaya ba?
Mm.
Sannan a gidanka kuma kana iya cin buhu 10 nan a shekara. Ba zai ishe ka cinye, ba zai ishe ka na shekara ko na to ba za ka yi zakkan ba.
Algafta.
Eh, saboda me ne shari'a take so?
Ai an samu 10.
Ai ba wai dan ka je ka yi roƙo ba ne. Ai ba ta, in ka bayar za ka zo ka koma ka roƙa. To kai in da ka je, in dai zai kai maka za ka je ka roƙa, to nan ya ce zakkan ta faɗa kanka. Amma ba a faɗa a ƙauye wannan.
To ai ranka ya daɗe, wanda suka samu, wanda ya samu goman fa.
Eh, wanda yake misali wanda ya samu iya abin da ya samu yana da daman kuma ba shine a gaba yake sawa dai ci ba, wannan ya dai cire. Amma wanda ana gani iya abin da yake ci kenan na gonan wanda ya noma, sannan kuma in ya cire zakkan zai iya shiga ya ta kai ma yayi roƙo ma, ko kuma ba zai kai shi ci abinci ba na shekara, to wannan ba zai cire zakkan ba, ko ya kai nisabi ba zai cire ba. Saboda me? Ana duba shari'a tana duba cewa kai in ka cire zaka kana da abin da ka amfana.
Amma wanda yake da babban gida kenan.
Assalamu alaikum.
Yawa.
Malam, tambaya ta shine wanda ya samu 10, shi kuma abincinsa in ya tashi ci baya iya cinye wannan 10 a shekara. To ya halatta a yi zakka kenan?
Eh, zai iya, ya halatta yayi. Amma me ake dubawa? So duk inda ya kamata za a yi misali yana da alaka da in dai mutum zai yi abin da ya dace, ana dubawa kar yayi abin da zai mai kamar yayi ha'inci a ciki. Shine.
To tambaya na biyu kuma, wanda shi kuma ya yi noman wannan gonan ya samu buhu 8.
Eh, da wancan gonan.
Wancan kuma sai ya shuka buhu 2 sai ya samu iya buhu 2.
Eh, duka zai hada ai. Ai dai duka gona ne. Amma in wannan dawa ne, wannan shinkafa, to shine babu. Amma shinkafa ne duka, eh shikenan. Dawa ne duka, eh shikenan. Masara duka ne, shine abin da ake dubawa. To kaga me? Manzo Allah ce fa man ittaqa shubahat mushabbihat, wanda yaki shiga cikin shubha istabara al-dini wa irdi, ya tsira da addininsa da mutuncinsa. Wa irdi wa man waqa fi shubahat, wanda ya fada cikin shubha kuma karra'i yar'a hawla al-hima, kamar mai kiwo ne yana dan gefen gonanka, kar ka shiga mun gona ba, kar su shiga mun, ya ce a Lalla gefe gefen nan muke bi, ba za mu za shiga ma gona ba. To amma dai kana nan me yau da gobe zai iya shiga gona. Shi manzo Allah ce kan ra'iyar haulal hima yushiqu an yaqa fiha, an yaqa, ya kusa me ya fada cikin gona. Ala, sai manzo Allah ce ku saurara, wa inna li kulli malikin hima, kowane shugaba yana da inda yake da iyakokin da ya sa kar a tsallaka masa. Ce kar a taba kaza da kaza da kaza, ban yadda ba. Da mun sani a nan a hanyar Maidugurin nan kullun damuna da yawa za ga cewa me Allah ji kan Sarkin Bauchi, za ga yana wucewa ya je gona. Kullum muna tudun saman za ga ce zai je gona a sati ko sau biyu sau uku, za ga ya je gona musamman ya je ya duba, ko kuma za ga an ɗebo mutane a cikin motan prison nan, wannan babban tifan nan, za ga an wuce an je gona da su, su je su dawo. Duk wannan. To amma yanzu kaga da yawa za ga shugaba ana noman ma a hankali. To irin wannan kaga me yana da iyakokin da kowa ma yana da iyakokin da yake yasa bai so a tsallaka mishi. Saboda haka me sai mutum ya kiyaye. Ala wa inna himallahi, shi kuma Allah iyakokin da ya sa shine me maharima, kar mutum ya ringa faɗa abin da yake haramun. Allah ya sa iyakoki cewa kar ka saba masa kaza da kaza da kaza, kar ka yi, to ka tsaya iya nan. In ka saba masa kuma fa kaman ka shiga gonan ne, ka saba wa Allah. Wa in ay man zala ce ala wa inna fil jasadi mudgha, ku saurara ku ji, a cikin jiki akwai me, akwai wata tsoka. Idza salahat salahat jasadu kullu, in ta gyaru to duka jiki ya gyaru. Wa idza fasadat fasadat jasadu kullu, in ta ɓaci fa duka jikin ya ɓaci. Sai manzo Allah ce me ala wa hiyal qalbu, ita ce zuciya. In zuciyar mutum ya gyaru ga shi bai da lafiya, bai da matsalar komi, komi nasa zaga yana tafiya lafiya lafiya. Wa fi riwayatin an Nu'man bin Bashir an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun faman taraka mashabahata alayhi min al ismi kana lahu istabra'a atrakahu istabra'a istataba atrakahu wa man ijtara ala ma yashukku fihi min al ismi aw shaka an yaqa man istaba wal ma'a siyahim Allah man yarta'a hawla al hima yushiku an yaqa. Wannan hadisi shi ma na Nu'man bin Bashir yake cewa manzo Allah muka tabbata a gare shi yana cewa lalle halal a bayyane yake, haramun a bayyane yake, tsakanin su akwai shubha. Wanda ya bar shubha to lalle ya guji abin da yake na zunubi da zai fada ciki, ya tsira, ya bar mai, ya samu sakamako da zai samu. Wanda kuma ya fada ciki fa to lalle ya fada cikin zunubi da zai fada ciki, kuma kamar wanda yake kiwo ne ya kusa ya fada cikin gona, ya kusa ya fada cikin sabon Allah da yake ciki. Wal ma'asiya him Allah, sabon Allah shine tsarkake tsele tsallake abubuwan da iyakokin da Allah ya sa, ya kusa mutum ya fada ciki, ya kusa mutum ya ce ya jefa kansa cikin fitina da sauransu. Shi yasa Allah da ya ce min kar a saba masa, to kai ƙoƙari iya abin da zaka yi ka kiyaye. A harkan kasuwa Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah saboda ya tabbatar da cewa harkan kasuwa halal ne da girma, duk cikin Qur'ani ba ayan da yafi kowanne girma kamar me ayan magana akan kasuwa. Aya harkan kasuwa ne Allah ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaini ila ajalin musamma faktubu. Shine aka ce ayi rubutu. Bashi zaka ba da kaya ma wani zai je in ya sire biya ka, ayi rubutu. Duk wannan yana da alaka da musulunci da yasa ƙa'idodi ne na musulunci wanda an bi su za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Warawa Muslim annahu Wasu bin Sam'a al-Ansari radiyallahu anhu qala sa'altu Rasul sallama an albir wal ism qala albirru husnul khulqi wal ismu ma haka fi sadrika wa karita an yattali an-nasu alaihi an yattali alaihi an-nasu. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito daga Nawas bin Sam'a, yaddan Allah su tabbata gare shi, yake cewa na tambayi manzon Allah me ne kololuwan yin da'a wa Allah ne? Sai manzon Allah ce albirru wal ismu, akan kololuwan da'a da kuma zunubi. Sai manzon Allah ce albirru husnul khulqi, kyakkyawan ɗabi'a shine kololuwan yin da'a wa Allah, kyakkyawan ɗabi'a. Zunubi kuma wanda kake ji kana yin sa kai kanka kana jin tsoron yin wannan abun a fili mutane su gani. Ka san cewa shan wiwi haramun ne, amma sai kana fito, in ka fito titi ka sha, me za a ganka? Kana ga za a maganin mu dan shaye-shaye, sai ka ɓuya. Ashe wannan ɓuyan da ka yi ma yana tabbatar ma cewa mai abin da kake haramun ne, ya kamata ka bar shi.
Ya kamata ka bari, kar ka ci gaba da yin wannan abu, mummunan abu ne. To wannan na daga cikin abubuwan da me ke gwada ma cewa ka dinga kiyaye dokokin Allah da abubuwan da yake ciki, kar ka damu kana ɓuya. Shi yasa in za ka saba wa Allah sai ka kiyaye wasu abubuwa. Kar ka zanna akan ƙasan da Allah ya aji, kar ka ci abincin da Allah ya saukar, kar ka sha ruwan Allah da ya saukar, kar ka ja numfashin da Allah ya bayar da iska. Sannan kar kuma ka zanna inda sama ta ma rumfa, sannan ka ɓuya inda Allah ba zai ganka ba, inda Allah ba zai ganka ba. Sannan kuma ka yi ƙoƙari in za ka saban, mala'ikun da suke rubuta nan, ka yi inda ba za su ganka ba, kar su rubuta. To mutum yayi wannan zai iya saba wa Allah. To kaga ba zai iya yiwuwa ba, babu inda mutum zai iya. Kuma kar ka ce a yau ɗaya ne za ka yi kawai. A'a, hala yau ɗayan kuma in ka yi shi ya kai ka cikin wutar jahannama. Wannan abun ɗaya ne zan yi kawai na alheri, to ta yi shi ne zai kai ka gidan aljanna. Wani ya musulunta bai taɓa sallah ba, ya shiga gidan aljanna. Ya zo ya ce, manzo Allah, ni zan yi yaƙi da kai, in na yi yaƙi aka gama musulunta. Ya ce a ka musulunta kamun kai yaƙin. Ya musulunta, aka yi yaƙin, aka kashe shi, kuma ya shiga aljanna. Shi ya biyo manzon Allah daga garin Madina cewa shi ya zo ne ya taimaki manzon Allah a matsayinsa ba na musulmi ba. Manzon Allah ya ce a in za ka taimake ni sai ka musulunta. Ya ce zan yi yaƙin, to in an gama musulunci. Ya ce a'a, ka musulunta tukunna. Ya musulunta, aka yi yaƙin kuma aka kashe shi, shahada, bai taɓa sallah ba, kuma ya shiga gidan aljanna. Kaga me ne? Rabo ne, rabo ne, Allah ya taimake shi. Wani lokaci dai sai ya musulunta kuma shikenan sai Allah ya taimake shi, sai ya tsallaka, shikenan. Mun je mun yi karatu wani lokaci a can cikin gari, wani yake ce mana sun yi tafiya a mota suna azumi, da suka sauka suka sha ruwa, akwai wanda ba musulmi ba, an tsaya za a sha ruwa ne saboda tafiyar da nisa, sai aka suka ɗebi abinci shi ma da yawa, kowa sai suka tara masa ka bashi. Ya ce a ku da kuka ini ba ku ci komi ba, kuma sai ku ɗauki abinci ku bani. Ya ce a ai musulunci mu ya ce a kyautata mu a baka. Ya ce mu abin da za mu ci yanzu ma muna ci kaɗan mun koshi, kun ini ba ku ci. Shi kenan. An yi sallan mangariba, da a shiga sallan mangariba ya yi musulunta, sai wanka aka yi sallan mangariba da shi. To amma isha ba a yi da shi ba, ya mutu. Isha ba a yi da shi ba, ya rasu, shikenan. To ashe kaga mai fa yusbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhulaha, sai littafin sai ya rinjaye shi, sai aiki irin na yan aljanna, sai ya shige ta. Shi yasa aljanna kowa yana da gida aljanna, yana da gida a wuta. In kai aikin aljanna sai ka shiga, in aikin wuta ne kana da gidanka dama a gidan wuta, kana da gidanka a gidan aljanna. To wanda suka shiga wuta ya gadar musu da gidajen wanda suka shiga wuta, na gidan aljanna ma ya gadar ma yan aljanna. To haka ne, kowa yana da aikin da zai. Wani kuma ya je yaƙi da manzon Allah, ya je yaƙi da komi, aka buga da shi da komi, ai ya mutu a wajen yaƙin, amma manzon Allah ya ce dan wuta ne shi. To wannan ke gwada ma shi musulunci ba ka yanke tsammanin wani dan aljanna ne sai wanda Allah ya faɗa. Sai mu ce muna kyautata zaton wani Allah ya sa dan aljanna ne shi. A lokaci ba kaga manzo Allah ana yaƙi, sai a yi yaƙi a gama a ce wani ya yi shahada, wani ya yi shahada, manzo Allah ce a bai yi shahada ba. Sai su razana ce eh to ai ya mutu saboda akwai matsala kaza da kaza da kaza. Wannan ke gwada ma imani in ba Allah ya taimake ka wallahi ko babban aiki ne. Kai ta ƙoƙari kai tattalin imanin ka, ka gudu ka je ka sadu da Allah lafiya. Ba abin da yafi wannan. Duk wani abin da yake na duniya ka hakura ka bi ƙoƙari ka tattalin imanin ka, duk abin da zai taba imanin ka ka kauce masa. Kai dai damuwanka ka mutu ka haɗu da Allah lafiya, saboda tafiyar ka da take gaba ta fi komi yawa sama da wanda take na farko da kake yanzu da sauransu. Malai ce fa fi sahihaini an Anas bin Malik radiyallahu an anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala wajada tamratin fa qala laula an takuna min as-sadaqa la aqaltuha. Wannan hadisi cikin Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya ce ya ga wani dibino ne haka akan taburma, akan rumfan taburmansa, sai ce kash, wannan dibinon da ba dan ina tsoron na sadaka ba ne da na ci, saboda shi haramun ne ya ci sadaka. To kaga shubha ce, Ko da manzon Allah ne ya ajiye, ya manta da ya ajiye, yanzu in ya ci fa, kaga wata shubuha ce. Shi manzon Allah na cin kyauta amma ba cin sadaka. To wannan shubuhar he manzon Allah ya kauce mata, bai ci wannan dibinan ba, saboda ana dubi da ciwon kar shubuha ta shigo ciki. وروى البخاري عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان لأبي بكر غلام يكرج له قرائج، وكان أبو بكر يأكل من كراجه، فجاء يوم بشيء فأقل منه أبو بكر، فقال له الغلام: أتدرين ما هذا؟ قال أبو بكر: ما هو؟ قال: كنت تكهنت الإنسان في الجاهلية، وما أحسن الكاهن إلا أني خدعته، فلقيني فأعطاني بذلك، فهذا الذي أكلت منه. فأدخل أبو بكر يده فقال: كل، فاه كل شيء في بطنه. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito daga Nana Aisha, dan Allah su tabbata ga take cewa manzon Abubakar ne Siddiq ya kasance yana da wani bawansa. Wannan bawan zai je aiki ya samu abin da zai samu ya soya abinci wa Abubakar ya ci. Kullum yana haka. Sai wata rana Abubakar in ya kawo masa abinci sai ya tambaye shi a ina ya samu. Sai wata rana ya kawo masa abinci, sai da Abubakar ya ci ya gama, sai ce masa: "Yau baka tambaye ni ba, ka san daga ina na samu wannan abincin kuwa?" Sai ce masa: "A'a, ban sani ba." Sai ce: "Wallahi akwai wani ma, wani mutum ne na masa bokanci a jahiliya, na masa bokanci a jahiliya." Ce: "Kai, bokancin ma fa ba wai na iya ba ne, kai dai na yaudare shi ne kawai. Yawa 419 ne, na yaudare shi ne, na masa wayo kawai, na karɓi kuɗinsa, na masa aikin. To amma na masa aikin ya sami biyan buƙata, amma bai biya kuɗin ba. Yanzu muka haɗu da shi, da muka haɗu da shi yanzu sai na ce masa: 'Ka manta wannan aikin da na ma? Ai baka biya ni ba.' Ya ce: "Eh." To shikenan, sai ya biya shi. To shine ya ce sai wannan abincin da kake gani shine halal da ni akan to wannan wanda kaci shine. Abubakar ya sa hannunsa a baki ya dinga amai, sai da ya amayar da duk abin da ya ci a cikinsa. Saboda me? Yana tsoron shubha da ke ciki. Shi yasa duk inda zaka kai kawo ka dinga gudun shubha, duk kada ka zo ka jefa cikin addinin ka cikin garari, kar ka jefa rayuwarka cikin garar. Ka yi ƙoƙari ka tsallake abin da kake ganin baka samu baka yi haƙuri, Allah zai baka. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah, ba abin da ya fi ƙarfin Allah ya bayar. Duk wani abin da kake ganin zaka yi, ka yi ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah a kai, sai ka samu sauƙi da kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidanka. Ina ganin sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi na kuskure muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah, Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Allah, kowa na da damuwoyinsa, Allah ka biya masa bukatunsa na alheri. Ya Allah, muna roƙonka mai kowa mai komai, wannan ƙasa tamu duk wanda suke neman mu da fitina na gida da na waje, Allah ka musu ka mana maganin su. Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabarun mu. Wannan ƙasa tamu Allah ka ba mu zaman lafiya da sauƙi a cikin ta. Allah ka gyara mana shugabanninmu. Ya Allah, ka gyara mana shugabanninmu. Ya Allah, muna roƙonka mai kowa mai komai ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم. Sani ba ko da mai tambaya.
Akan tambayar da Prof ya yi da na yajin aiki
Na'am. da sauransu.
Kamar yanzu constitution na ƙasa misali, malam, Ya ba da dama wa shugaban ƙasa zai iya cewa ya yafe.
Ya ba da dama. Eh, wannan ba matsala. Ai ko da musulunci ma ya halatta. A musulunci shugaba yana da daman ya yafe wani abu, shugaba yana da daman ya.